Mu barkamu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya na Namira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji shi ma Imad sun koyar da kansa yayi ƙasa. Ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce a gare ta. Bai ji sanda ta bar wajen ba, sai dai kawai ya ji sautin buga ƙofa, wanda shi ne ya dawo da shi daga cikin duniyar tunanin da ya tafi. A nan muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Numfasawa Imad ya yi, sannan ya janye ƙafarsa a hankali kamar wanda aka zare wa lakar jikinsa ya bar wajen. Kallon sa Jawad ya yi, ya rasa wani irin hali yake ciki. Sosai ya ji tausayin ɗan uwan nasa. Ya tabbatar akwai abin da yake son sanar mata. Gashi Fatuma ta ƙi saurarar shi. Ficewa ya yi daga falon, Jawad ya bi bayansa yana kiran sunansa. He could not help it. Sai ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai. Sosai yake cikin damuwa don bai san da wace kalma zai fara furta rarrashi ba. Shi kanshi sai yanzu yake kallon abin da ya aikata a matsayin cutarwa ga ƙaramar yarinya. She's fine girl idan har mutum ya fahimce ta. Sai yanzu ya gane ashe ita ce irin matar da ya daɗe yana nema domin ya aura. Idan yana tuna abubuwan da suka shige, sai ya ji yana ƙara son Fatum cikin zuciyarsa. Tabbas ya aikata kuskure wanda kuma gyaransa sai ya yi masa matuƙar wahala. Duk da sanyin da yake wajen, amma ji ya yi gumi na keto masa tun daga tsakar kansa. Imad ƙin juyowa ya yi don baya jin akwai wata kalma wadda zai iya yi wa Jawad bayani da ita. Takowa ya yi har gabansa yana kallonsa yayin da yake bayansa. Ajiyar zuciya shi ma ya sauke, sannan ya ce, "Don Allah kar ka saka wannan a ranka, just move on. A yanzu ba za ta taɓa fahimta ba, so ka ƙyale ta, zuwa wani lokaci insha Allahu za ta haƙura ta sauko, amma kar ka damu please." Juyowa ya yi yana murmushi ya ce, "Insha Allahu bro." Dafa kansa ya ce, "Great, zan tafi." Zaro idanu ya ce, "Ai ka bari mu tafi tare ko?" Girgiza kansa ya ce, "No, mai martaba yana nema na, gwara na tafi kawai, ka taho." Hararsa ya ce, "Nan ɗin ma mai martaba ne ya aiko mu? Let me tell you something. Wallahi sai ka jira ni." Tuntsirewa ya yi da dariya da bai shirya ba. Yana kallon sa ganin yadda ya haɗe rai ya ce, "Okay sir, na ji, amma zan je otal, mu haɗu a can. 'Cause bana son Daddy ya gani." Wani banzan kallo Jawad ya watsa masa sannan ya ce, "Hotel kuma? Wane irin hotel, malam?" Shafa kansa ya ce, "Hotel dai wanda ka sani." Tsaki Jawad ya ce, "Wannan ba abu ba ne mai kyau. Idan Daddy ya ganka zai dake ka ne ko zai zage ka? Idan ka gan shi ma ai za ka iya ba shi haƙuri har Allah ya taimaka ya haƙura." Numfasawa Imad ya yi bai ce komai ba, ya riƙe hannunsa kamar ƙaramin yaro suka koma gida. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi Ammi, uncle mugu ne, ya yi ta yi min mugunta, yana duka na, kuma baya bani kuɗin makaranta. Ya rinƙa cewa na yi kneel down kuma ya ƙulle ni a ɗaki. Wallahi na tsane shi, bana son shi. Ammi, don Allah mu bar gidan nan kin ji, please." Shafa kanta Ammi ta yi tana hawaye ta ce, "Ki haƙuri Fatima, komai yayi farko yana da ƙarshe. Ban san an ɗaura miki aure ba, kuma ko da a ce na sani bani da ikon hanawa, domin kuwa su ɗin dangin mahaifinki ne. Kuma alhamdulillahi tunda mahaifinsa bai goyi bayansa ba, ke yake goyon baya. Ki natsu ki zauna ki biyayya. Na tabbatar ba zai bari ya cutar da ke ba. Sannan yaron bai yi kama da wanda zai yi mugunta ba. Insha Allah tare da ke za mu tafi Fatum." Shiru ta yi kanta akan cinyar Ammi sai kuka take a hankali. Haka har bacci wanda baya yi mata wahala ya ɗauke ta. Kallonta kawai Ammi take yi tana shafa kanta. Tabbas a ce tana da dama, da bata bari an yi wannan auren ba, domin an cutar mata da yarinya. Fatima ta yi ƙanƙanta da aure, musamman kasancewarta mara jin magana, kuma ga tsiwar tsiya ga rashin wayonta da nuna cewa ita 'yar fari ce, shine babban abin da ya sanya take aikata wasu abubuwa. Bata san menene tashin hankali ba, duk da su ba masu kuɗi bane ba, amma iyayenta na nuna mata so da ya shige misali. Ganin yadda take kuka ya sanya Adda ta ce, "Don Allah ki daina wannan kuka, komai ya shige, mutanen nan sun riƙe ta yanda ya kamata, sun nuna mata soyayya tamkar yadda kuma kuka nuna mata. Dalilin son da suke yi mata ne ya sanya suka yi tunanin aura mata ɗansu, ba tare da sun san hakan zai haifar da matsala ba. Don Allah ki haƙuri, ƙaddara ta ce ta zo a haka, babu wanda ya isa ya sauya mata ita. Don Allah ki kwantar da hankalinki, saboda kwanciyar hankalinki shine kwanciyar nata hankalin." Share hawayenta ta yi ta ce, "Wallahi Adda na san sun kula min da ita, amma dole abin akwai ɗaci a ce kamar Fatoma da cikin mutum, wallahi ina matuƙar tausaya mata."
Domin mu ma ba mu ji daɗi ba. Sannan da a ce ɗan yana son ta to duk da abin da sauƙi, amma fa Adda ya tsane ta fiye da kowa, baya son ganin ta. Kin ga kuwa dole ne hankali na ya tashi. Ni dai idan har za mu tafi zan roƙi alfarma su bani ita na tafi da ita, don haka ne kaɗai zai kwantar min da hankali. Ba zai yiwu ba, domin kuwa baki da hurumin cewa su baki ita. Idan har ba su suka ga ya dace su baki ita ba, to bana jin za su yi hakan. Kar ki nuna kulafucinki a kanta, don Allah ki ɗauke hankalinki, shine mafi alkhairinta. Shi yasa haka ta kasance. Gyaɗa mata kai Ammi ta yi domin tana matuƙar jin maganar ‘yar uwar tata. Shi kuwa Daddy shiru ya yi kusan 4 minutes sannan ya ce, "Okay, yanzu me kake nufi?" Murya can ƙasa ya ce, "Please Daddy, ka bani ita. Wallahi nothing will happen. Insha Allahu na yarda duk week zan rinƙa kawo maka ita har gida ka ganta. Idan har ka samu na yi mata wani abin da ba daidai ba, duk hukuncin da ya kamata ka yi min Daddy. Amma don Allah ka bani wannan damar." Murmushi irin na manya Daddy ya yi sannan ya ce, "Imaduddin kenan. Kana tunanin zan bar ka ka tafi da yarinyar mutane a karo na biyu ne? Ai mumini sau ɗaya maciji ke saransa. Ƙaryarsa ya yi na biyu, wallahi ba zan taɓa iya baka Fatima ba. Daga nan har sanda za ta haife abin da yake cikinta. Daga nan kuma ka rubuta mata takardar saki kamar yadda yake a tsare. Za ta auri wanda zai kula da rayuwarta, wanda ba zai taɓa wulaƙanta ta ba, wanda ya san martaba da mutuncin ɗan adam, kuma yadda za ta yi rayuwa mai inganci. Rintse idanuwansa ya yi, wasu zafafan hawaye suka shiga zarya. Rabon da ya ga yayi kuka shi kansa ba zai iya tunawa ba. Sai gashi yau yana zaune kan ƙafafunsa gaban Daddy yana kuka akan mace, macen ma yarinya ƙarama 'yar rainonsa wato Fatoma. Kalaman Jawad ne suka shiga dawo masa ɗaya bayan ɗaya. Sai yanzu yake gane abin da Jawad yake nufi, domin da duk ɗaukar maganganun yake yi tamkar amshin waƙa. Agogon da ke maƙale a hannunsa ya kalla, ya miƙe yana tattare babbar rigar jikinsa ya ce, "Kana iya tashi ka tafi Imad, domin in dai wannan ce buƙatar ka to za ka daɗe baka samu biyan buƙata ba. Kai da Fatoma har abada. Zaman da kuka yi a baya idan har ta cuce ka to Ubangiji ya saka maka, idan kuma kai ne ka cuce ta nan ma Ubangiji ya yi sakayya." Daddy kam yana gama faɗin haka ya tsallake shi ya yi waje domin kiran sallar magariba da ya ji an fara. Da kyar yake jan ƙafarsa har ya shigo cikin gidan yana jin kansa yana jujjuya masa. Biyu ya fara ganin abubuwan da ke falon, hakan ya sa ya dafa kansa ya saki wata ƙara daidai lokacin ta fito daga kicin da gudu ta ƙaraso inda yake ta riƙe masa hannu. Cikin tashin hankali ta ce, "Sannu, baka da lafiya ne?" Buɗe idanuwansa wanda suka yi wani irin jajawur ya yi a kanta. Ya ce cikin wata iriyar murya, Ni ki kai ni ɗaki please." Sosai Salma ta rikice don rabon da ta gansa cikin wannan halin tun lokacin da suka fara haɗuwa time ɗin yana Spain. Sun je kallon World Cup. Shekara aƙalla kusan 10 kenan. Da kyar take riƙe da shi saboda ya fi ƙarfinta. A haka har suka isa master bedroom ɗinsa. Akan kujera ya kwanta, ta tsaya tana kallonsa. Ganin yadda ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Cikin 'yan mintunan da basu shige 3 ba bacci ya yi awon gaba da shi. Durƙusawa ta yi ta zare masa takalmin nasa. Sannan ta rufa masa blanket ta ƙaro gudun AC. Ta yi waje tana sake ja masa ƙofar. Sakar baki ta yi tana sauraron ta har ta kai ƙarshe sannan ta ce, "Amma kina ganin babu wata matsala Amisha? I'm afraid fa." Tsaki Amisha ta yi ta ce, "Ke kika santa, ni idan na saka aiki a gaba bana ganin wata matsala, sai dai idan baki bi process ɗin da na ce ki bi ba. Ki tabbatar kin ɗauko mana muhimman abubuwa, idan ba haka ba zai zama mun yi asarar lokacin mu ne." Gyaɗa mata kai ta yi kamar tana gabanta ta ce, "Insha Allahu zan yi as you say." Murmushi Amisha ta yi ta ce, "Great." A hankali yake buɗe idanunsa wanda duk suka yi masa nauyi. Da mamaki yake kallon kayan jikinsa don bai san sanda ya yi bacci da su ba. Tashi ya shiga toilet don yin wanka. Yana fitowa ya shirya cikin wasu English wears, blue jeans sai riga fara. Sosai kayan suka amshi farar fatarsa, ya ɗora pickup blue colour a kansa. Tunda ya sauko take kallon sa har ya zauna kan two-seater ɗin da ke zagaye a falon. Remote ya ɗauka ya kunna TV inda ya kai suna TV yana jin wa'azin da suke haskawa. Fitowa ta yi ta shirya.
Cikin wata atamfa Holland maroon colour, ta ɗaura ɗan kwalinta, sai zuba ƙamshi take yi. Sai da ta gama jera komai a dining table sannan ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Miƙewa ya yi without looking at her ya ce, "Sai na dawo." Da mamaki Salma ta ce, "Ina za ka fita ba kai breakfast ba kuma?" Kallonta ya yi from head to toe sannan ya juya ya fita ba tare da ya bata amsa ba. Tsabar baƙin ciki, rasa abin da za ta yi ta yi, sai zagayen falon da take tana furzar da wani irin numfashi. A hankali yake kallon bottle ɗin gabansa, amma ya kasa kai ta bakinsa. Bai san me yasa kuma yaushe ya dawo da shan wine ba. Da da ya san time ɗin da sukan tara su, amma tun da ya bar cikin gang ɗinsu bai sake ƙoƙarin sha ba, saboda yadda Daddy ya riƙe masa wuta a wajen lokacin. Sai gashi daga jiya zuwa yau ya dawo da wannan ɗabi'ar tasa. Tsaki ya yi sannan ya ɓalle murfin ya kafa kansa, sai da ya shanye tas sannan ya sauke bottle ɗin, yana jingina da jikin kujerar da yake. Murmushi ita kuwa Ammi ta yi ta ce, "Shikenan, tunda wainar kike so, so zan soya miki." Rungume ta Fatoma ta yi tana dariya ta ce, "Thank you so much, Ammi." Doke mata hannu Ammi ta yi ta ce, "Ni sake ni, kin shaƙe min wuya." Dariya Fatoma ta yi sannan ta sake ta. Momi ta ce, "Ai kuwa dai saboda kin ga Amminki shine kika manta da ni ko?" Girgiza kanta ta yi tana kwaɓe fuska ta ce, "Ayya Momi na, ba haka bane ba. Wallahi yanzu yunwa nake ji shi yasa, ai kin san ba halina bane ba ko Momi?" Hararta Momi ta yi irin da wasa ɗin nan ta ce, "Babu wani nan ai, Ammi za ta tafi ta bar ni da ke." Da sauri Fatum ta kalle ta sai kuma ta sunkuyar da kanta. Nan da nan hawaye ya ciko idanunta. "A'a Momi, ba za ta tafi ta bar ni ba, tare za mu tafi ai." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Don Allah fa, ai ba ni da labari. Ki ce tare za ku tafi da Amminki, ai shikenan." Murmushi Ammi ta yi bata ce komai ba. "Salim, ban gane abin da kake nufi ba." Tsaki shi kuwa Salim ɗin ya ce, "Wai kai wani irin mutum ne? Abin da nake nufi shine me zai hana ka tuntuɓi ƙawar nan tata? Naga ita ma fine girl ce, idan kun daidaita sai kawai ka yi da ita, amma ya kake gani?" Wani kallo Kamal ya yi masa sannan ya ce, "Hala baka da cikakkiyar lafiya ne ko? Wace ƙawar tata, wai Aisha kake nufi?" Gyaɗa masa kai ya yi sannan ya ce, "Ni kan bata yi min ba, bana wani son ta, see you." Dariya Salim ya yi ya ce, "To ai sai ka auri wacce kake so, wa zai maka dole?" Hararsa Kamal ya yi sannan ya ce, "Kar ka kuskura ka faɗa min magana wallahi. Ni na tafi wajen Momi, akwai maganar da za mu tattauna." Tuntsirewa ya yi da dariya har da riƙe ciki ya ce, "To sai ka dawo, fine man." Ƙafa Kamal ya yi sannan ya fice daga cikin ofis ɗin. Shiru ita kuwa Salma ta yi don ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Ba ta taɓa ganin mutum a buge irin yadda Imad ya bugu ba. Allah ne kaɗai ya san iya adadin abin da ya zuba wa cikinsa. Nan ya waɗi kan kafet tana ɗan surutansa har ya yi bacci. Zaunawa ta yi gefensa ta zuba masa idanu. Tabbas sun cuci rayuwarsa, sai dai aikin gama ya riga ya gama. Babu abin da za su iya daga ita har Amisha, sai sanda asirin ya sake shi. Sosai take jin jikinta ya yi sanyi don ko kaɗan ba ta son ganinsa cikin wannan hali. Har kusan ƙarfe 12 na dare tana nan zaune tana kallonsa. Zuwa sannan kuma baccinsa ya yi nisa sosai, yanda ya takure jikinsa ya sanya ta gane sanyi yake ji. Hakan ya sa ta hau sama ta ɗauko blanket ta rufa masa, don ta san ba za ta taɓa iya ɗaukansa daga wajen ba. Yanda ya kwana a falo haka ita ma ta kwana a gefensa. Just make sure he's fine har Allah ya wayi garinsa. Kusan 2 weeks kenan Ammi tana gidan Janar tare da Fatoma. Ita kuwa Adda gida ta yi tahowarta saboda su Kaltum da ta bari a gida. Sosai Fatoma ke samun kulawa yanda ya kamata daga ɓangarori da dama, don kowannensu burinsa shine ya ga ya faranta mata rai. Hakan ya sa Fatoma ta ƙaro wulakanci game da shagwaɓa, musamman yanzu da cikin jikinta ya fara bayyana. Shiru ta yi tana kallon Daddy har ya kammala maganar, sannan ta rushe da kuka tana faɗawa jikin Ammi. Kallonta kawai Ammi ta yi don dama ta san halin ɗiyar tata, shi yasa ta so a ce ta yi tafiyarta ba tare da ta sani ba. Shafa kanta kawai Daddy yayi ya ce, "Shikenan, ki daina kukan, me kike so?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Daddy, ni zan bi Amina mu tafi, ba zan zauna ba." Murmushi Daddy yayi sannan ya yi mata alama da ta zo da hannu. Tasowa ta za ta tsuguna gabansa, ya ja hannunta ya ɗora ta kan cinyarsa yana kallonta da fuskarsa wacce ta jiƙe da hawaye ya ce, "Ami, za ki bi?" Gyaɗa masa kai ta yi. Ya ce, "Shikenan, kin haƙura da chocolate ɗin, kuma babu wanda zai rinƙa kai ki Central Mosque a Kano." Shiru ta yi for some minutes sai kuma ta ce, "Daddy, sai na je gidan Mai Martaba. Girgiza kansa yana jinjina rashin wayo irin na Fatoma. Kana ya ce, kina zuwa gidan Mai Martaba, Imaduddin zai kama ki, ke ko da baki je ba kin ba Ammi, to babu makawa sai ya nemo ki ya mai da ke gidansa. Idan kin ga kin yarda, fine, sai ki bi Ammi. Hawaye yana kawowa fuskar ta, ta riƙe shi ta ce, Daddy, bana son sa, na tsane shi wallahi, bana son uncle, na fasa zuwa, zan zauna a nan Daddy. Tunda ta fara magana kaf suke kallon ta. Momi kam rintse idanunta ta yi don bata ji daɗin maganar ba, ko ba komai Imad ɗinta ne kuma tana matuƙar ƙaunarsa. Duk da bata ji zafin Fatoma ba, ta san duk abin da ta aikata tana da gaskiyarta na yin haka. Ita kanta Ammi ba ta jin daɗin maganar, don ba kowa ne zai ji daɗi ba a gabansa a dinga furta kalmar tsana ga ɗansa da ya haifa. Ita kuwa Fatoma da ba ta da ta ido ya sanya ko a jikinta ta ci gaba da kallon Daddy don jin abin da zai ce. Numfasawa Daddy ya ce, yanzu zaki zauna a nan? Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, tom shikenan, ki je ki raka Ammi supermarket kafin ta tafi. To, ta ce masa, sannan ta tashi daga jikinsa ta shige bedroom ɗinta. To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci ba mu tsaya a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan ni Aisha Ahmad Iku da nake cewa mu huta lafiya.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale.